Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai sunana Ali, sunan mahaifina Abdullahi, ana ce mishi Malam Abdu Mai Jabba a nan garin Dawanau. An haife ni kamar shekara 42 yanzu kenan da haihuwata. Taso a gaban mahaifina har na haddace Alƙur'ani, har na fara satu kaɗan a gaban mahaifina. Bayan nan na tashi na tafi, na je Takai gurin Malam Sha'a, Allah ya ji ƙanshi. Bayan na baro nan na je Azare gurin Mai Kumsa, Allah ji kanshi, a gurin Mai Kaulasan ake ce mishi. Daga nan sai na dawo na rubuta Ƙur'ani a gida, shekara 24 kenan watan goben Allah ya kai mu. Bayan nan sai na koma makaranta, na zauna a Damatu babbar tsangaya wurin Gwani Thaminu da Gwani Thani. Bayan nan kuma na wuce na je Gombe gurin Malam Muhammad Dan Bolawa, shi ma na yi sauka a gurin shi. Bayan na baro na zo gurin Gwani Yahuza garin Ali, amma shi ban jima a nan wurin ba, sai na wuto gida na ƙara rubuta Alƙur'ani, shekara 22 kenan yanzu watan gobe shi ma. To bayan nan kuma sai na ƙara himmatuwa na fita makaranta, na je Potiskum, na zauna a gurin Ɗan Aima. Bayan na sauka a nan na wuce na je Bama. To nan ma dai ban zauna na jima a garin Bama ba, sai na wuce Mubi, can wurin Gwani Uthman, can ma na yi karatu a gurin shi. A nan ne ma na koyi wani abu na tajawidin Alkur'ani. To bayan nan kuma sai na dawo gida. To bayan na dawo gida sai na ji ana karatu da wata riwaya wanda ni ban santa ba a lokacin gurin Gwani Uthman. Daidai gwargwado na ɗan yi tajawidi, daidai gwargwado na riwayar Warshu. To sai zama na ɗan fahimci wani abu na Hafsu a wannan lokacin. Sai na himmatu akan cewa insha Allahu ni ma sai na je na koyi wannan abu na Alƙur'ani, wannan riwayar. Wannan ya ja na shirya, na ga mahaifina zan tafi karatu. Na himmatu akan zan je Sudan insha Allahu. Na kaddara da sai na sai wannan shekara ma zan dawo, shekara 20 na kaddara zan yi. To kuma dai Allah bai kaddara ba, sai na je Kusuri nan ƙasar Kamaru. To ana na samu wani Gwani Ahmad, na karanci riwayar Kalun a hannun shi. Sai na muka da malami ɗan Kebbi, sai ke ce mini in dawo Najeriya, akwai wata makaranta ana koyar da ilimin Ƙur'ani a cikinta, in nisa a zan iya samun wani abu na qira'at a cikin wannan makaranta din. Na tambaye shi, sai ke ce ai kulliya sunanta. Sai na dawo, shi dalilin dawowata Allah ya kaddara na shiga cikin ita kulliya ta Abdullahi Bayero 2003 kenan. Na shiga wannan makaranta, na yi shekara ɗaya, zan shiga aji na biyu, aka yi jaraba, aka ce don da ya zo na ɗaya, na biyu, na uku za a mai da shi aji na uku, a tsallake aji ɗaya. Sai ya zama na zo na biyu a ajin namu, sai aka mai da ni zama shekara 3 ne a kulliya. Bayan nan na shiga legal, na yi shekara 2, na yi diploma a ciki. Na ɗan halarci musabaqat haka, na yi musabaka karo karo, kusan karo sau biyar ko shida ne a nan Kano. Duk dai na yi, akwai wanda zo na biyu a cikinsu haka dai a cikin musabaka ɗin. Sannan an tura ni na wakilci Najeriya 2012, na je Kuwait na wakilci Najeriya, na yi musabaka ƙira'at a can. To dai alhamdulillah dai wannan shine a takaici. A nan kuma kara a nan cikin gari na je wurin Bani Kabiru, na ɗan yi tadaribi na ɓangaren ƙira'at, a ɓangaren tajawidi kenan, a sami ƙarin gogewa a baki. Akwai ma Rufa'i, shi ma na je gurin shi na karanci wani abu na harkar ƙira'at a gurin shi. Abin da yake adi wanda aka saba da shi tun asali, akan zauna ne wurin malami, rubuta a allo, a zauna a haddace, a wanke, a yi sauka, a zo a yi satu, a rubuta da ka, a yi satu ɗaya, biyu, uku, ya danganta da yanayin baiwar mutum. A zo a rubuta Alƙur'ani. Idan mutum na so ya hau wani mataki na Ƙur'ani, bayan ya rubuta Ƙur'ani sai zo ya ci gaba, ma'ana ya ci gaba da sa allo. In kuma mutum yana ganin dan taba zai haƙura, to bayan ya rubuta Ƙur'ani shikenan sai ya haƙura, ya ci gaba kuma da wasu harkokin da yake buƙatar zai yi. Kamar yadda bayan na rubuta Ƙur'ani na yi saukoki da yawa.
Duk da yanzu ma alhamdulillah na ɗan yi kaɗan haka. To amma dai wannan rubutu ne ake, ba biya ake sosai ba. Wancan na baya shine wanda aka yi na biyawa sosai da gaske, wanda mutum zai iya rubu'i, mutum zai iya biya 150 ko 200, ya danganta da yanayin ƙoƙarin mutum. To wannan shine abin da yake faruwa a ɓangaren gwagwarmaya. Ɓangaren rayuwa kuma, rayuwa ce take cike da buƙatar haƙuri mai faɗin gaske. Dole inda ana buƙatar mutum ya kai mataki a Ƙur'ani, dole sai ya yi haƙuri da rayuwa. Abubuwan da ka fi ƙarfin shi, za ka ya zo ya fi ƙarfin ka, kuma bayan da za ka yi dole ka haƙura da shi. To duk dai wannan shine abin da ke cikin gwagwarmaya ta Alƙur'ani ta harka na tsangaya, wanda ba buƙata ake wa iyayenka su ɗauki nauyinka ba, kamar yadda yanzu mutane suke ta faɗa cewa dole iyayenka sai sun ɗauki nauyinka. Mu a tsarin mu na tsangaya ba lissafin wani iyayenka su ɗauki nauyinka. Kawai in suna da dama, mu malami ma ake hidima, ba ma wai sai ga mutum an kai shi makaranta, baban shi ya ebi hidima ya kai wa malami. San ba lissafin shi yake ba, domin shi kawai duk yanda ya rayu ya yi daidai, in dai malamin ya ji daɗi ya sa albarka, mu a gurin mu an gama kawai. Wannan shine abin da yake a tsangayance, abin da muka fuskanta. Kawai abin da na fuskanta shine babban nasarar ni da na fuskanta a cikinta, za a ƙara samun ƙwarewa da iya karanta Ƙur'ani a bakinka. Ni a guri na wannan shi babban nasarar da mutum zai iya samu. Sannan kuma za ka saba da makaranta. Wannan ina ganin bai wuce wannan ba, babban nasarar da mutum zai iya samu in dai an kalli nasara. Za ka iya, tunda idan ka kalla duk wanda ke musabaka zai fi damuwa ya gyara wasu abubuwa na bakin shi. Ta haka wannan fa'idar an same ta. Sannan kuma zai saba da makaranta. In dai kana alaƙa musabaka, za ka saba da makaranta sosai, kamar yadda a tsarinmu ne na tsangaya a yanzu, tunda na bar wancan tsarin ba kan shi nake ba. Duk wanda yake musaffa za a gan shi yana sabo da makaranta da yawa, tunda abu ne da ake a cikin jama'a. Duk wanda ya ga kana yi za ku saba da shi, sabo na Alƙur'ani. To wannan shine babban abin da ake nema a haka. Shi abin da ya jawo mun, ina da wani abu a zuciyata gaskiya akan Alƙur'ani. Ina da kishi mai zafi akan duk abin da ya alaƙa da Alƙur'ani. Tun tasowata na ga mahaifina yana darasu, tun ina yaro na ji kawai so nake nima sai na yi darasu. To kuma da na fara karatu, na fara alaƙa da mutane, na ga mutane da suke karatu, sai nake jin nima kawai duk yadda za a yi wannan abun na Alƙur'ani nima in san shi. Tunda wannan tafiya da na ce muku na yi zuwa Sudan, a zuciyata na kaddara haka, ai zuwa koyon ƙira'a ɗin ne kai ni gaba ɗaya, saboda in san ƙira'o'i da yadda ake wasu abubuwa na Alƙur'ani. To lokacin da ba Allah bai kaddara ba, shine na dawo kasancewa zan shiga kulliya dan in koya. To na shiga da yunwa, ina son in san ƙira'a, musamman wannan riwayar da wata yarinya ta karanta sanda ake saukan makarantar su, ta taimaka min wannan riwaya da riwaya ce ta Khalaf ta karanta, amma sannan ban san me take nufi ba, ban san wata riwaya ba ce ba. Kawai na rikice kawai sai na je na koyo wannan ƙira'o'in gaba ɗaya. Sai da bayan na zo na dawo, na samu Shaɗibiya a hannuna, na karanta ta da yawa tun kafin ma in shiga cikin gari, tun ina nan gida ina zuwa makarantar. Daga nan na samu wani hutu na kwana 50 da muka yi 2003, wannan ya bani dama na san dukkan bambancin kira'o'in da ake gaba ɗaya. To a wannan ne har na gano ashe riwaya Khalaf ta karanta. To wannan ya bani dama na sami na ƙoƙari da ƙudurar Allah, nake zuwa gurin Malam Rufa'i yana karanta mini baiti 5 a sati. Na yi baiti ina ga zai kai akalla 100 ko 200 haka a gurin shi. To kuma sai zama uzuri na ba zai bari in ci gaba da zuwa karatun ba. To a haka da taimakon Allah, tun da dama su ita Shaɗubiya kamar makullai gare ta, inda ka gane makullan nata to abubuwa sukan zo ma da sauƙi. To ni kuma ina da ƙoƙarin gane abu, tunda tun kafin in zo gurin Malam Rufa'i dama na fahimci dukkan kira'o'in nan, amma ban haddace ko baiti ɗaya ba. Saboda me? Na karanta, na ɗan iya larabci ɗan wanda na iya tun kafin in shiga karatun zamani gaba ɗaya. Na ɗan iya larabci a zauruka, ɗan abin da ne a zauruka na karatu. To na yi bani dama na yi ta bibiya har Allah ya sa na gane me ake nufi da kira'o'i. Tun ba na ganewa sosai har na zo kuma ina ganewa kafin in fara aje littafin a gurin shi Malam Rufa'i. To bayan na fara zuwa gurin shi kuma alhamdulillahi na karu da abubuwa da yawa a gurin shi na karatu. Ita ƙira'a ta Durra kenan, ita wannan Durra ban karanta ta a gurin malami ba.
Amma dai ina ɗan ƙoƙarin da yasa na je na haddace littafin gaba ɗaya, a allo ma na rubuta shi na haddace, ya zama na bibiyi ɗan sharhin nata daidai gwargwadon da zan iya. Kasancewar na fahimci wa'yancan na ƙira'a guda bakwai, shi sa na ɗan fahimci wani abu daga cikin guda uku, amma bana cewa na iya su guda uku na gaskiya. Kawai dai na ɗan fahimce su ta yadda zan iya karanta su da sai ɗan abin da ba a rasa ba na kuskure. Amma dai na san daidai gwargwadon ita ya danganta alaƙar su da alaƙar Nafi'u da Abu Ja'far, Yaquba da Abu Amr, shi kuma Khalaful Ashir da kuma Hamza. Ya ce lithanin Abu Amr walawwali Nafi'in wa thalithuhum ma'a Hamzin qad ta'assala. Kenan duk abin da yake da wancan shine wannan, in ya saba ne sai ya faɗe shi. Wa in khalafu adhkur wa illa fa uhmila. In ya saba wa wancan kira guda uku sai ya faɗa. To wannan a cikin ijtihadi ne Allah ya taimaka na ɗan fahimci ita wannan kira'a guda uku. Ita ma guda bakwai dai akwai ijtihadi a cikin su. To amma dai na yi ƙoƙari na bibiyi littafi don ya zama an sami ingancin abun. Amma kasancewa a lokacin ba masu yi da yawa, wannan yasa na kan iya karatu da shi daidai gwargwado akan haka. Alhamdulillahi, in dai zan karanta, in dai mutum ya sani, zai ga tabbas an ɗan yi ƙoƙari. Ko da bai ce an iya ba dai, to zai ga dai an yi ƙoƙari a Kano, almajiri ba ɗan kowa ba, wanda yake gwagwarmayar rayuwa, ba mai taimaka mai kai tsaye, a ji kuma yana irin wannan abu a ƙira'o'i. Dole inda mutum ya san karatu zai gane an yi ƙoƙari ba ɗan ƙarami ba. To wannan shine abin da wanda in a ce a Misira na tsinci kaina ko a Madina, a ce Allah ya bani dama na je Misira ko Madina ko Sudan, astaghfirullah, zan iya abin da fiye da mutane wanda suka je suke yi shi. Saboda zuciyata akan in san Qur'ani, zan iya koya mutane a zaure. Wannan shine manufata a zuciya gaskiya. Ni a fahimta irin tawa, inda so ake yara su zama makaranta, malami ya haifar da irin shi, hanyar da ya bi to ya bi da su irin wannan yanayin. To amma ya zama kuma kasu yawa da yawa a gurin shi, ya riƙe yaran da kasu wuce 20, a ce kawai su ne ke kula da su. To in Allah da wannan a shekara 10 za su iya rubuta Alƙur'ani. Eh, wannan na yi, wannan na gwada kuma na ga zan iya yiwuwa. In ka ɗauki yaro ɗan shekara 8 ko shekara 9 ko 10, idan aka yi zaman shekara 10 da shi, mataki na farko na Ƙur'ani shine rubuta Ƙur'ani, zai iya yin shan Allah yadda. A shekara 6 zai iya haddace Alƙur'ani. A shekara 4 kuma zai iya yin satun da zai iya kai ya rubuta Alƙur'ani. Wannan na jaraba kuma na ga zai iya yiwa in Allah yadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين، إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين، سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، فأصبحت كالصريم، فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين، وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
صدق الله العظيم.